Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.
To tambayan farko da ɗan uwa yayi shine wanda kuma ya ce yana son ƙarin bayani akai. To wannan tambaya nashi shine na 11 a cikin tambayoyi da ake akan saɓani na fahimtar wato addinin Islam. Sukan ce tunda musulunci ya hana bautan gunki ko wani siffa, to me yasa ake sujjada ta alƙiblan Ka'aba in ana sallah? To ka sani ba musulmin da yake bautawa Ka'aba in yana yin sallah. Ka'aba ita kawai alƙibla ne kuma direction. Saboda mu musulmai mun yarda da haɗin kai. To yanzu misali a ce za a yi sallah, a ce za mu yi sallah a nan gurin. Wasu za su ce a kalli north ne, wasu kuma su ce south, wasu su ce east, wasu su ce west. To saboda haɗin kai, sai Allah ya faɗa a Kur'ani a suratul Baqara. Sai ce to koyaushe za a yi sallah a kalli Ka'aba. Wato kaga Ka'aba ita dai alƙibla ne kawai. To muna kallon Ka'aba ne kawai a matsayin direction, amma ba wanda yake bauta masa. To da can a baya, wato mutanen da suka fara wato zana world map na duniya, wato a can shekarun baya, shekara na 1154, a wancan lokacin north yana ƙasa ne, south yana sama, sai aka ga Ka'aba yana tsakiya. To da turawan yammaci suka zo sai suka juya zanen sama ya dawo ƙasa. North ya koma sama, south ya koma ƙasa, duk da haka Ka'aba dai yana nan tsakiya. To kaga in kana north ne to zaka kallo wato south ne, in kana south ne to kaga north zaka kalla, in kuma kana east ne to kaga zaka kalli west, in kuma kana west to sai ka kalli east. Kaga Ka'aba yana tsakiya ne. To in ana sallah ana kallon Ka'aba a matsayin direction ne, ba wanda yake bauta masa. Kuma in ƙara ma bayani, muka je umra ko kuma wato idan muka tafi aikin hajji, zaka ga muna tafiya muna kewaya wato Ka'aba. Na san zaka iya tambaya me yasa muke zagaye wannan Ka'aban. To dalilin da yasa muke zagaye Ka'aba kuwa saboda umarni ne daga Allah da kuma manzon Allah. To ni a tunanina na karan kaina da zan iya yi, saboda na san kowane cycle yana da santa ne a tsakiya. To a tunanina zagaye Ka'aba da ake yi, an ce cycle yana da santa ɗaya a tsakiya, to tunanina muna tabbatar da Allah ɗaya ne. To bari in ƙara ma bayani, ko da kana kwanto da ka karanta wani hadisi wanda aka faɗo shi a cikin Sahihul Bukhari a bugu na biyu a littafin wato Hajj, chapter na 56, hadisi na 675. Sayyidina Umar, khalifa na biyu a musulunci, amincin Allah a gare shi, wata rana ya ce wannan bakin dutsen, ya nuna Hajar al-Aswad, ana kiransa Black, ya ce ba za ka taɓa ƙarar da ni wani abu ba, ba za ka kuma cutar da ni, ina sumbanta ka ne kawai saboda manzo na sumbace ka. To kaga daga wannan bayanin sa ya ce wannan dutse ba zai taɓa cutar da wani ba kuma ba zai amintar da wani ba. Wannan hujjan kawai ya isa ka gane musulmai ba suna bautawa Ka'aba ba ne. To wani ƙarin haske ma da zama da zaka fahimta, akwai sahabbai mabiya manzon Allah a wannan lokacin wanda suke taka Ka'aba su hau kai su tsaya su kira sallah. Kuma ka sani ba wani mai bautan gunki da zai hau kai ya taka ya tsaya a ce zai kira sallah. Hakan na san dole zai tabbatar maka ba musulmi da yake bautawa Ka'aba, kawai direction ne alƙibla. To bari in ansa tambayar ka ta biyu, amma ina fata ka gamsu da amsar na farko. Ƙwarai na fahimta kuma na gamsu. To dai na ci maki 50, saura 50 na tambayan gaba. Tambayan ka na biyu shine ka ce dubban shekaru da ɗaruruwa baya babu agogo. Ka ce to a wancan lokacin ba hanya mafi sauƙi da za a gane lokaci, to kiran sallah daidai ne. Ka ce to amma yanzu lokaci ya canja, ga agogo ga alam. To me yasa za mu ta kiran sallah? To dalilin da muke kiran sallah akwai dalilai da yawa. Na farko kuwa shine domin a sanar da kowa cewa lokaci ya yi. To amma yanzu kai bari in tambaye ka. Na san kowa yana da agogo, amma idan ana jarabawa da lokaci ya ƙure zaka ga malami na buga ƙararrawa. To kana ga zaka gaya wa malaman makaranta me yasa suke kaɗa ƙararrawa tunda dai gashi kowa yana nan da agogonsa? To suna gaya ma kowa lokaci ya ƙure, za a shiga darasi na gaba. To kuma kaga a zamanin yanzu za mu iya sa a muna babban agogo mai ƙararrawa, to amma kuma annabinmu kuma masoyinmu ya ce hakan bai da kyau. To amma kaga Kiristoci suna amfani da ƙararrawa, wasu guri suna amfani da ganga, amma annabi ya ce a'a, ya ce ba kyau, ba ganga ba ƙararrawa. To wani a sahabbai kawo kiran sallah ya amince. To kaga fiye da ganga muna amfani da murya, kuma sannan wannan kiran sallar mu yana da saƙo a cikin sa, amma kaga ƙararrawa. Sai dai ana fahimta a ce kawai an gane lokaci yayi, ko kuma a ce an fahimci ƙararrawa ya nuna lokaci zai fara. To za a ce za a iya gane alama da buga ƙararrawa, kamar akwai fire alarm wanda yake sawa a gudu. Ina ka fahimta, ka san dai ƙararrawa baya magana. Sai dai an ji ƙararrawan wuta a ce wuta ya kama a gudu. To amma kaga a kiran sallah akwai saƙo. Idan ka ji an ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, ana cewa Allah mai girma ne, Allah mai girma. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. To ana sanar maka babu abin bautawa da gaskiya wato sai Allah. Na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu wato manzon Allah ne.
Hayya ala sala, hayya ala sala, ku zo ku yi sallah, ku zo ku yi sallah. Hayya ala fala, hayya ala fala, ku zo zuwa ga babban rabo, ku zo zuwa ga babban rabo, yana ba ku sako. Kaji yana cewa Allah mai girma, Allah mai girma, yana faɗi har su huɗu. To ana jaddada ma ba abun bauta sai kuma Annabi Muhammad shi manzon Allah yana gaya maka Annabi mu manzon Allah tsira da aminci ba shi ake bautawa ba, amma Allah kawai ake bautawa. Shi dan aikan Allah ne, shi ma kuma bawan Allah ne. To kullum so biyar ana maimaita maka a kiran sallah rana. Annabi Muhammadu shi dan aikan Allah ne, shi ba Allah ba ne. Ana kira ku zo ku yi sallah, ku zo ku yi ibada, ku zo ga nasara, ku zo ga nasara. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah shine mai girma, shine mai girma. To yana kunshe da sako kuma yana gaya maka cewa lokacin sallah yayi. Kuma a lokaci guda yana tabbatar maka da cewa Allah ɗaya ne. To kaga sako ne. Kuma kaga abu mafi kyau da kiran sallah duk inda ka je a ɓangaren duniyar nan da Larabci ake yin sa. To kaga in ba kai dan Faransa ba ne, idan ka je Faransa akan baka jin Faransa, inda Faransa yake zaka ce me wannan yake faɗa, zagi na yake. To duk duniya da Larabci ake, ko baka jin Larabci ka san fassara wato na wannan ma'anan kiran sallan. To kaga tunatarwa ne. Akwai kuma ƙarin tunatarwa a sallan safe zaka ji ana cewa wato as-salatu khairun minal nawm, wato sallah yafi bacci. As-salatu khairun minal nawm. To kaga a nan ana maka wa'azi, ana gaya maka fa sallah yafi bacci sai ka tashi. To misali a ce alam kasa, alam kasa a agogo, shi alam zai maka ne kawai idan lokaci yayi. To kaga ba wani sako a ciki. To amma a nan as-salatu khairun minal nawm, kuma wannan a kiran sallan safe ne kawai. Ana ma tuni sallah yafi bacci, kaga an kai maka wani sako. To wani ƙarin haske dangane da bayaninka na agogo, mu muna yin sallah ne wato an fi so a yi a jami'i. Masoyin mu Annabi Muhammadu yana cewa akwai hadisai wajen guda uku a Sahihul Bukhari wanda yake cewa za ka samu ninki 25 ko kuma ninki 20 na lada da za ka samu in kai sallah a jam'i. To kaga wannan kiran sallan yana tuna maka sallah fa na jam'i za a fara shi. To kaga da zaran an yi wannan kiran sallan a tsakanin minti 20 za a fara sallan. To kai kuma sai ka shirya, ka samu ka yi alwala, ka yi shirye-shiryen ka kama hanyar masallaci. To kaga in ba a kiran sallan nan, mutane da dama za su rasa sallah saboda lokacin sallah yana canjawa. To kowane wuni akwai lokacin faduwar rana, ba kowa zai sani ba, ko kai ka sani ne yau. Shin ka san lokacin fitowar rana da faduwanta yana canzawa kowane rana?
A na sani, yakan canza kowane lokaci ƙwarai da gaske.
To kaga da ita samun taron mutanen nan da sabanin fahimta. Duk da dai kai kana da kimiyya, kana da agogo. To amma kuma an kira sallah ka san lokaci ne na daidai yayi. To kaga har a yanzu karnin kimiyya da fasaha ya kamata a kira sallah, yana tunatarwa kuma yana isar da saƙo. Yana kiran ka zuwa ga ibada domin samun falala. To a wannan dalilin yasa shekaru ɗaruruwa baya da dubban shekaru da suka shuɗe hakan daidai ne, haka kuma zai kasance shekaru dubbai masu zuwa da ɗaruruwa zai sake kasancewa daidai ne. To ina ga a wannan ma na baka amsan ka daidai.
Ya ƙwarai, kai nasara a kaina.
Ina roƙon kuma Allah ya shiryar da kai, ni ma ya ci gaba da shiryar da ni. Na gode.